Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya fara ziyarar aiki zuwa birnin London biyo bayan gayyatar da Sarki Charles ya yi masa. Wannan ziyara ta zo daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubale daban-daban, musamman taɓarɓarewar tsaro da farfaɗowar ayyukan Boko Haram. To sai dai irin wannan ziyara da shugaba Tinubu ke yi na da tarihi matuƙa, ta yadda ba kowane shugaba bane a tarihin Najeriya ya samu damar yin makamanciyarta. A shekarar 1965, Firaminista Abubakar Tafawa Balewa ya yi shigen wannan ziyara a birnin London domin tattaunawa da Firaminista Harold Wilson dangane da rikicin Rhodesia da ake kira Zimbabwe a yanzu. A wannan lokaci ya gana da sarauniyar Ingila Queen Elizabeth, har ma ya miƙa buƙatar yin taron firaministoci na ƙasashen renon Ingila a birnin Lagos domin duba batutuwan da suka shafi rikicin na Rhodesia. Sai dai an hallaka shi makonni bayan ziyarar a juyin mulki na 1966. Shekaru 8 bayan wannan ziyara, Janar Yakubu Gowon a 1973 ya samu tarbar ban girma daga sarauniyar Ingila. Wannan ce dai ziyarar aiki da Birtaniya ta kwatanta a matsayin ta farko da wani shugaban mulkin soji ƙarƙashin ƙasashen renon Ingila ya yi. Ziyarar ta shugaba Gowon ta zo shekaru 3 bayan kammala yaƙin basasar Najeriya. A shekarar 1981, Najeriya ta koma mulkin farar hula ƙarƙashin shugaban ƙasa Shehu Shagari. A ziyarar da ya kai ya samu tarba daga sarauniyar Ingila Elizabeth. Wannan ziyara ce ta farfaɗo da alaƙar Najeriya da Ingila. Makamanciyar wannan ziyara da aka gani ta ƙarshe ita ce wadda shugaban mulkin soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kai a 1989, shekaru 37 kenan da suka wuce. Janar Babangida tare da mai ɗakinsa Maryam Babangida sun samu tarba daga sarauniyar Ingila kafin tattaunawa da Firaministar Birtaniya Margaret Thatcher. A yanzu shugaba Bola Tinubu ya bi sahun shugabannin da suka gabace shi da suka samu damar yin wannan ziyarar aiki, inda ya samu amsa gayyatar Sarki Charles. Ana sa ran batun tsaro da sha'anin kasuwanci da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin Najeriya da Birtaniya za su shiga jerin batutuwan da za a tattauna. To sai dai 'yan Najeriya na da ra'ayoyi mabambanta dangane da wannan ziyara.
Things are going not really right in
Lamura ba sa tafiya daidai a wannan ƙasa, amma ina jin kuma ina fatan wannan ziyara za ta kawo ci gaba akan wasu batutuwa da ke damun ƙasa.
Affecting the Nigerian as a whole.
We are not safe.
Ba ma cikin aminci, bai kamata ya yi tafiya ba, amma idan tafiyar alheri ce da za ta samar wa Najeriya ci gaba, babu damuwa.
Then it's fine.
Ziyarar da shugaban Najeriya ya fara a yau ta zo awanni kalilan bayan wasu hare-hare da ake zargin mayaƙan Boko Haram sun kai a Maiduguri, a wani abu da ke nuna dawowar ayyukan mayaƙan na Boko Haram duk da murƙushe su da aka yi a baya.